Ƙungiyar PDP National Youth Vanguard ta ƙasa reshen jihar Katsina sun nuna goyon bayansu ga ƙungiyar Ladan Alkhairi ta jihar Katsina. A ranar Lahadi 9 ga watan 10 na shekarar 2022, shugaban ƙungiyar Alhaji Musbahu Mai Zare tare da sauran mambobin ƙungiyar na jiha da ƙananan hukumomi na jihar Katsina suka nuna goyon bayansu ga ƙungiyar Ladan Alkhairi a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Dr. Musa Gafai. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Katsina Alhaji Musbahu ya ce.
Alhamdulillah, PDP Youth Vanguard, kamar yadda aka faɗa, an yi tun sanda aka jam'iyyar PDP a 1998, kuma tun sannan duk wata ƙungiya da za ta fito da sunan PDP tana mara ma wannan ƙungiya baya. Wannan ya sanya babu wata ƙungiya a Najeriya muka yi ziyara wurin su, muna ganin kamar suna taya mu aiki ne, amma da don alkhairi mun zaɓi zo mu collaboration da su ko kuma jinjina musu akan ƙoƙarin da suke yi. A kowane lokaci ka za ka so ka haifa ɗan da ka haifa zai fi ka ƙoƙari akan wani abu. Shi ne samun ainihin tarbiyya ko kuma haihuwa ta gari. Wani haka DG Honorable Musa Gafai, muna jinjina ga ka irin ƙoƙarin da wannan organization na ka suke yi da kuma musamman waɗanda suke mara maka baya, domin aikin bai ma da mutum ɗaya sai da mataimaka. So muna jinjina muku, sakatare da sauran ƙungiyoyin wannan ƙungiya, Allah ya ƙara jagoranci. Kamar yadda na faɗa, a kusan zo nan mun hanga ƙungiyoyi daban-daban da suke ƙoƙarin ganin cewa sun ba da gudunmuwarsu domin dawowar mulkin PDP da kuma ɗanɗanar alkhairin da ta shuka na shekara 16 da ta wuce, da kuma ƙoƙarin kawar da munanan abubuwan da jam'iyyar APC ta shuka a shekara 7.5.
Daga ƙarshe ya ce za su yi tafiya kafaɗa da kafaɗa don taimaka ma ƙungiyar wajen ganin an kafa gwamnati a shekara ta 2023. Ya kuma gode ma shugaban ƙungiyar akan yadda ya tarbe su. Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙungiyar Ladan Alkhairi Dr. Musa Gafai ya bayyana jin daɗinsa tare da gode ma shugaban ƙungiyar tare da sauran mambobin ƙungiyar akan nuna goyon bayansu ga tafiyar tasu.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya bayan haka, mai girma shugaban Ladan Alkhairi, kamar yadda kai magana, kai ma ka sani ƙungiya ce wadda take buri da irin gwagwarmayar da muke yi na su burin su ya za a yi ɗayan jam'iyyar PDP, al'ummar Najeriya, al'ummar jihar Katsina, a mulke su bisa gaskiya da riƙon amana. Ƙungiyar ta National Youth Vanguard ƙungiya ce tsohuwa, ba ta yau bace, ba ta jiya bace, ita ce wadda aka zauna aka halicci jam'iyyar PDP a mataki national da kuma na jihar Katsina. Duba da yadda ƙudure-ƙudure naku da ganin jajircewarku a cikin hidimar jam'iyyar PDP, a jiya mai girma jagoran mu kuma co-founder na Ladan Alkhairi, Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, kuma gwamnan da izinin Allah, ya amince da cewa wannan forum nashi a baka patron wanda zai zama uba na wannan development ta Ladan Alkhairi a faɗin jihar Katsina. Kuma wannan takarda Allah shi ne shaida jiya da da shi kuma ya amince.
Daga ƙarshe ya gabatar da daftarin ayyukan da ƙungiyar ta yi tare da gabatar da shaidar zama uban ƙungiyar ta Ladan Alkhairi ga shugaban na ƙungiyar PDP National Youth Vanguard ta jihar Katsina, wanda jagoran ƙungiyar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PDP Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke ya amince da ita. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a yayin gudanar da ziyarar nuna goyon bayan. Taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na Gafai Restaurant, ya samu halartar 'ya'yan ƙungiyar Ladan Alkhairi tare da wasu daga cikin 'ya'yan ƙungiyar PDP National Youth Vanguard ta ƙasa reshen jihar Katsina da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan.